Wannan ya zo yana soke hadisin manzon Allah, wato salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan salatin na salatun as-salatun nariya, farkon lokacin da wanda ya fara ambatarsa, wato wani bawan Allah da yawa Umdatul Ahkam sharhi, ni ina da sharhi na Riyadul Afham fi sharhi Umdatul Ahkam. Wannan bawan Allah ana kiransa Al-Sheikh Umar ibn Ali ibn Salim Al-Fakihani An-Nahwi Al-Faqih Al-Maliki, wanda gaba ɗaya rasuwarsa ta faru ne shekara ta 734. Yana da wani littafi Al-Fajrul Munir. A cikin wannan Al-Fajrul Munir ya ba da wani labari, yace akhbarani Shaykh Salihu Musa Ad-Darir rahimahullahu ta'ala annahu rakiba fil bahr. Shi wannan Al-Fakihani a cikin littafin sa na Al-Fajrul Munir sai yake cewa Sheikh Salihu Musa Ad-Darir ya bani ya hau kan wato jirgin ruwa. Da ya hau jirgin ruwa sai yake cewa qamat alaina rihun tusamma al-aqlabiyya, sai wata iska ta taso da aka samu da suna al-aqlabiyya. Kallaman yanju minha, kaɗan ne suka tsira daga wannan iska min al-garaqi, ta hanyar dilmiyewa a cikin ruwa. A wannan lokacin wadajjan nas, sai mutane suka fara ihu khawfan min al-garaqi, saboda jin tsoron kar su dilmiye a cikin wannan ruwa. Yace ana cin wannan yanayin fa kowa ya tsorata. Sai ya ce wai fagalabatni aynai fanimtu, kawai sai ido na ya rinjaye ni sai na fara bacci. Fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam baccin, sai ya ce ka san su da addinin sa a cikin bacci ne, ana mafarki ne. Waɗanda suke cikin wannan jirgin ruwan da suke jin tsoron kar su nitse, su faɗa su dubu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Shekara ta 734 wani ya samo shi a mafarki, amma ga salatin da manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar da bakinsa mai tsarki. Yanzu wacan shekara kafin wannan salatin Allah akalli akwai shekara sama da 800 manzon Allah ya faɗi nasa. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi na farko balarabe, na farko zababben Allah ne, na biyu da wahayi yake al'amuran sau ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan shine Allah ya bashi sako na ya zo ya isar da wannan addinin. Amma yanzu a garin nan aka samu mutumin da yake da'awar san annabi. Dama aiwa kullun yad'i waslan bi Laila wa Laila la taqirru lahum bidhaka. Da'awa ce. Shi sa muka ce ba wanda ya fi su kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu manzon Allah ya zo ya koyar da abu, yana ƙoƙarin yayi mai ya kawar da shi. Har yana magana wai salatun nariya, as-salatun nariya wai yafi salatin da manzon Allah ya koyar. Shi ba a mafarki aka samu salatun nariya din. Gashi na kawo littafi, na kawo malaman da suka yi bayani. Malaman nan ɗaya ya mutu a ƙarni na 8, a farkon ƙarni na 8, ɗaya ya mutu a ƙarshen ƙarni na 9. Daga gurin su aka samu as-salatun nariya, as-salatul munjiya. Amma wannan ya zo ya ce wai wannan wai salatun tunajjina wai yafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai saboda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai tawaye annabi a ciki. Kaga yanzu ya dawo yana tawayarwa, yana tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana tuhumar manzon Allah ya koyar da salatin da akwai tawayar kansa a ciki. To haka yan bid'a ciki, dillalan sharri, ba sa ƙaunar annabi, ba sa san sa, ba sa san abin da ya koyar. In ba da haka ba ya za a mutum ya faɗi wannan? Ba da za a mutum ya faɗi wannan. Su fa abin da suka iya kawai kuri. Shekaran mu 70, 50, 60 ana karantarwa a gidanmu. Shekara ta kaza ina zuwa makarantar zaure, na karanta kaza, na karanta kaza, kurin ilimi. Amma mutum yana buɗe baki sai gane ashe bai gaza darajar jahili ba. Yanzu an gaya mun wani daga cikin su wai yake cewa wai kamata hukuma ta yi doka akan duk wani hadisi komai ingancinsa in ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ai jahilci. Ba wata aya alqur'ani, ba wani hadisin ingantacce zuwa ga annabi sallallahu alaihi da zai tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce in kaga mutum ya faɗa haka to cutarsa guda biyu ce.
Na farko dai yana da mummunar fahimta. Da yana da kyakkyawar fahimta ba zai ce wannan hadisin ya taɓa janabin annabi ba. Na biyu kuma shine mummunan tawili. Da yayi tawilin da malamai suka yi, shi sa zaka da hadisan da ake rigima akan su, hadisin inna abi wa abaka finnar, hadisin ummi haramin da ake rigima akan su, malamai nawa ne suka yi sharhi tun daga zamanin sahabbai ake karanta hadisan har zuwa yau? Ka taba ganin an yi rigima? Ka taba jin wata hayaniya? A sai da aka zo zamanin yan cuwa-cuwa. Saboda in kana neman dan cuwa-cuwa addini to ka samu dan bid'a. Su ban ka ja aya ta ruguza musu wannan aqidar tasu ba za su yadda ba. Shi yasa za ga cikin su ne ake samu wanda suke wa Allah rashin kunya, suke wa manzon Allah rashin kunya. A cikin su aka samu wanda ya ce da annabi ego, a cikin su aka samu wanda ya ce da annabi hakaka, a cikin su aka samu wanda ya siffanta shi da raƙumi, a cikin su aka samu wanda ya ce akan Ibrahim in ya zai wa annabi kaza, kowa ya san wannan. A cikin su aka samu wani yaro a sharifai ya ga annabi sallama magana har gidansu da aka rushe. A gidansu aka, a cikin su aka samu mutumin da yake cewa salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya fiyu gaba take da ita. Kai kana jin fiyu, ai ka san mahaukaci ne ya faɗa. Idan mai hankali ba zai wannan magana ba. Sannan a cikin su aka samu mutumin da ya ce wa annabi ɗan ƙanƙanin bawa. A cikin su aka samu wanda ya ce Shehu Barhama Allah ne. A cikin su aka samu wanda ya ce afwan afwan ya Barhama. To yanzu ga wani ya bayyana ya ce salatu tunajjina ta fi salatul Ibrahimiyya. To shi sa ba za mu taɓa daidaitawa da su ba. Shi yadda addini yake, qala Allahu qala rasuluhu qala sahaba. Allah ya ce annabi ya ce. Amma sai ga mutum yana duk abin da kaga sun zo suna rigima akan annabi sallama. Shi sa akan kes din malam muka ce ba fa dan annabi suke yi ba. In dan annabi suke yi sun san ba taɓa darajar annabi a cikin wannan jawaban ba. Wallahi sun sani. Amma saboda me suke? Saboda malam Lawan yana karanta Jawahirul Ma'ani. Saboda suna so su fake da wannan dan a fito da Abdul Jabbar tare da cewa ya zagi annabi. Inda a ce annabi suke so da dagewa za su yi kawai akan hukunta malam Lawan ba akan a fito da Abdul Jabbar ba. Amma ba shi suke so ba. Kuma in gaskiya ne yanzu kalli maganar malam Lawan me laifi a ciki? Amma ga wani ya siffanta annabi da dabba kaza, wani ya siffanta annabi da tsuntsu kaza, amma kaga sun je gidan gwamnati sun kai petition, kaga sun yi zanga zanga, kaga sun fito media suna cewa za su kashe, wai sai su kalle mu su ce za su kashe mu. To wai in kuna tunanin za ku kashe mu, ko in mun zo kashe ku ba za ku mutu ba ne? Kawai shikenan sai mu zo kawai muna zaune sai ku kashe mu. Ai mu Allah ya mana in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. In muna jin radadi in kun dake mu ko in mun dake ku ba ku ji radadi ba? Za ku ji radadi kamar yadda muke jin radadi, ko muna sa rai a gurin Allah irin abin da ku ba ku sa rai. Ba za mu taba ku ba, ba za mu zage ku ba, amma ba zai yiwu ba ka zo gidana ko masallaci na ka ce za ka yi min ta'addanci kawai sai in zira ma ido dan ni ɗan ƙasa na gari ne. A ina da ayoyi da Allah ce famani itada alaikum fatadu alaihi bimithli ma atada alaikum wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqiftum bi wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha. To kaga duk wannan ba za mu bari ba. Na haka a dawo ai wa annabi so na gaskiya. Shi za ka samu wani malami dan magaru, wani kamar mai siffan makakku, wai yana bayani yake cewa wai san annabi na gaskiya wai sufaye ne suke. Me alaka san sufaye da san annabi? A ina suke san annabi? Mutanen da duk annabi abin da annabi ya faɗa sai sun ce ga nasu wanda ya fi shi. Na faɗi da littafin da aka ambaci wannan salatin tunajjina, rusa na annabi aka kawo wannan mafarki. A wannan shine san annabi? San annabi, annabi ya koyar da abu kai ka zo ka rusa? San annabi ne mutum ya ce ko annabi ya hana mu sai mun yi? San annabi ne wannan? San annabi ne ku ringa siffanta annabi sallama da dabbobi da tsuntsaye? Wannan duk san annabi ne? San annabi ne wani a cikin ku ringa fitowa ya cewa kowa Allah ne? Wannan ne san annabi? Ina kuke san annabi? Me alaka ku da annabi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo koyar shine Qur'ani da hadisi. In ku ƴaƴa ne ku karantar da Qur'ani da hadisi ku ga cewa in ɗariƙun naku za su zauna lafiya. Saboda ita matsalar ku hanyar da kuke bi karo ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kansa abin da Allah ya sauka masa shine Qur'ani da sunna. Wa anzalallahu alaykal kitaba Wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi 'alayka 'azima. Kuma manzo Allah sai salama abin da ya koyar da mutane shine alqur'ani. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Haka yake, yadlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Manzo Allah qur'ani da hadisi ya koyar. Kisa Ibn Hazm yake cewa mu al'umma ne da muke yin addini da wahayi biyu, wahayin alqur'ani da wahayin sunna. Amma wahayin mafarki wannan ba addini ba ne, shashanci ne da rashin mutunci da kuma rena Allah. A ce an ga abu mafarki. Da haka mu ji tsoron Allah. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.